Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ni dai waɗansu wanda suka sani suna kirana da Maina Baushi, waɗansu kuma suna kirana da Umar Maina Baushi. A cikin wannan wasan film ina hutawa tsohon soji wanda uba ne wanda baya son ɗiyar shi ta yi karatu, gara ya mata aure, baya son ta yi karatun boko. Eh.
To menene kiran Malam tsohon soja game da muhimmancin yin karatu ga yara a cikin wannan abin? Menene manufarku na aika wannan saƙo da ya shafi karatu?
To ni a haƙiƙanin gaskiya na gode, na gode. Na ga amfanin karatu na boko da na Muhammadiya ko ce na Arabiya. Gaskiya yana da muhimmanci, ba a ɗiya mata ba, a kowa ma da kowa yana da kyau. Saboda a ce a cire 'ya'ya mata a yanzu suna boko, a za a musu aure, auren gaugawa, yarinya bata iya karantawa ba, bata iya rubuta ba, an shiga rayuwarta. Yau ka diba ka gani, ko da irin wannan sa kati ko a ce kredi wannan na cikin waya salula da ake kira, in yarinya ta yi lakwal ko yaro ya yi lakwal, yana iya kankare ya sa. In zuwa ya gurin mai yin shashshaf mai sa kuɗi na kredi, in ya yi lakwal zai huɗu lambar shi da kanshi, ba sai an rubuta mishi ba, babu wani matsala. In ba ka yi lakwal ba kuwa, sai ka ba da salula gurin mai wannan, shi ma an bai lakwal ba mai shashshaf ɗin sai ya ba wani zai hudda mishi.
Tsohon soja, kallo cikin kyamarar nan da kyau, sannan ka mema masu kallon mu da sauraron mu bayani kan cewa cikin wannan aikin da ake gudanarwa, menene abin da ya baka sha'awa a cikin abin da ake gudanarwa?
Gaskiya gaskiya wallahi na ma Allah godiya, Allah ƙara annabi karama. Wasa ya yi kyau, ya yi kyau. Saboda abin da ya bani sha'awa, na ga 'yan wasa ne iri-iri suka haɗu na nan Nijar, masu wasan gargajiya da wasan zamani, irin wasan dandali ko a ce wasan kwaikwayo da na Najeriya. Muna nan tare da su yau kwana kwatancin 4 ko a gidana muna yin wasanni, kuma akwai annashaɗi, ana wasa, ana dariya, kamar an girma tare, kamar dama tare ake rayuwa. Kuma wani bai san wani ba, wani bai taɓa ganin wani ba, sai a wannan haɗuwar da aka yi a nan gidana. To shine babban godiya da nake ma Allah da jin daɗi na, kuma ina fatan Allah ya sa a ce magabatanmu na Nijar ko ce magabatanmu na Afirka da sauran matasa da malamanmu, kowa da kowa ya kama mana. Abin nan namu bai huta daga cikin harkar musulunci ba, bai shaye a taɓa addinin Kirista ba ko a taɓa addinin musulmi, bai shaye bambancin kabila ba ko kuma a bambancin ƙasa ko gari. A cikin wannan wasanni ba magana siyasa, ba magana kokowa, ba magana balo. Abin da zai kawo tashin hankali ko zai raba kawunan mutane ko zai ka gardama a cikin wannan wasan namu, akwai dokar da aka aza, ba a yin shi. Mun sa dokanni iri-iri, sai dai abin da zai ka ci gaba.
To masha Allah, Allah.